Mun kai ba mu sallar sahe da lasifika, ba mu sallar magariba da isha'i da lasifika, babu caji garinmu, babu yawo da waya cikin garinmu.
Ina kira ga duk wani bawan Allah mai hali ko wanda yake iya faɗi a jiya Najeriya, ya dubi girman Allah, ya dubi girman ma'aikin Allah, ya kalli ƙasar tsibirin Maradun, tana cikin halin da ina da yaƙinin ba inda kai ta tashin hankali yanzu jihar ga. Domin gari ne wanda ko lasifika ba a iya busawa don a yi kiran sallah. Amma wallahi wallahi ina mai baƙin cikin sanar da duniya cewa tsibirin Maradun tana cikin halin kakanikai, kuma wallahi gari ne wanda ya wace.
A magana ta gaskiya, muna cikin hali na tashin hankali yanzu, domin in na tsaya ma daga nan sama-sama, tsakanin jiya da yau kawai an ɗaukan mana mutane 18 suna hannun mutanen da suke cikin daji, wanda yanzu bayan da muka baro garin nan muka zo nan, ba mu san abin da ya faru ba. Don haka ba mu san adadin mutanen da suke hannunsu ba. Wannan ko muna magana akan abin da ya faru tsakanin jiya da yau ne kawai.
An kawo mana attacking, jami'an tsaronmu sun yi kaɗan, ƙwara biyar ne. Muna da mota APC. Aka zo aka kawo mana attacking, kuma tun kamin aka kawo mana attacking mun sanar da duniya ga halin da muke ciki. Mun kira DS, mun kira shugaban ƙaramar hukuma, mun kira commissioner of police, mun kira duk ofishin ministan tsaro, mun sanar akan cewa za a kawo mana hari. Mun samu labarai ta ƙarƙashin ƙasa cewa za a kawo mana attacking.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na miƙe ne nan yi sunana Sulaiman Sani, malami a jami'ar kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya da take nan Federal Polytechnic Ƙauren Namo da kenan. Kuma ni jami'i ne a nan sashen mulki. Na miƙe ne don in yi jawabi wanda muke fata ya isa ga gwamna da duk masu taimaka mai wajen al'amuran tsaro game da irin matsaloli da muke fuskanta a gunduma ta Tsibiri wadda take ƙarƙashin Maradun Local Government. Magana ta gaskiya, muna cikin hali na tashin hankali yanzu, domin in na tsaya ma daga nan sama-sama, tsakanin jiya da yau kawai an ɗaukan mana mutane 18 suna hannun mutanen da suke cikin daji, wanda yanzu bayan da muka baro garin nan muka zo nan, ba mu san abin da ya faru ba. Don haka ba mu san adadin mutanen da suke hannunsu ba. Wannan ko muna magana akan abin da ya faru tsakanin jiya da yau ne kawai. Magana ta gaskiya, yanzu dukiyanmu wadda take hannun mutanen nan cikin tsawon shekara ɗaya ko kuma shekaru da dama da suka wuce, Allah ɗaya san iyakarta. Magana ta gaskiya, yanzu maganar da ake yi, mutanen Tsibiri ba mu kwana cikin Tsibiri, muna kwana cikin irin gundumomin da suke da jami'an tsaro, irin Galadi ko Katuru, ko ma wasu su gudu nan Gusau ko Ƙauren Namo da ko kuma wasu wurare inda suke ganin kamar sun tsira. Don girman Allah, muna son hukuma ta tsaya ta dubi matsalolinmu, ta taimaka mana da jami'an tsaro. Mu aƙalla ya zan muna da waɗanda za mu gani mu ɗan samu natsuwa, masu iya taya su su taya su a ga an kai kafin a ga an kai ƙarshen wannan abu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Mun san gwamna, tsakani da Allah kake wannan abu, kuma mun san da cewa lalle in Allah ya so, gwargwadon abin da kaka iya yi kana yi. Kuma mun san da cewa mun ba da saƙon nan muna tunanin zai iso gare ka, amma bai iso gare ka ba. Don haka, tunda mun san bai iso gare ka ba, yanzu muka yi amfani da wannan dama don saƙon nan ya iso gare ka, ka dube mu, ka dubi matsalar mu, a ajiye mana jami'an tsaro na dindindin kamar yadda aka ajiye ma wasu gundumomi masu zaman kansu da suke kusa da mu. Da fatan in Allah ya so da muna sa ran gwamna za ka yi ɗaukan matakin da za ka hore mana ko kuma za ka kore mana wannan kuka ko da damuwa da take tare da mu, domin mutanenmu mu koma cikin gidajenmu, mu tsari sauran dukiyoyinmu da muka bari.
Sunana Anas Umaru Ɗalibi, ɗan Galadiman tsibirin Maradun. Ina kira ga duk wani bawan Allah mai hali ko wanda yake iya faɗi a jiya Najeriya, ya dubi girman Allah.
Ya dubi girman ma'aikin Allah, ya kalli ƙasar tsibirin Maradun, tana cikin halin da ina da yaƙinin ba inda kai ta tashin hankali yanzu jihar ga, domin gari ne wanda ko lasifika ba a iya busawa don a yi kiran sallah. Kuma mutanen garin nan da dattijansu da matasansu, duk wanda suka iya gani don a kawo ɗauki cikin garin Maradun, to sun gane shi an kawo, amma har yanzu ba abin da a kawo ɗauki cikin garin Tsibiri, to sun gane, amma har yanzu babu abin da ya taho. Barayi sun zo sun ƙone motar jami'an tsaron da a wurin nan. Har wurin kwamishinan 'yan sanda muke, mun yi complain, mun yi koke, har yanzu shi kaka ji ba a kawo wata mota ba, ba a kawo wasu jami'an tsaro ba. Mun taka mun tai da ni an ka tai har gidan deputy gwamna, mun ƙasar da shi ga magana, har yanzu babu labari, yadda ka san kama an shika dussa. To muna kira tun daga mai girma gwamna har kawowa wanda ake takama da shi a Najeriya ga harkar tsaro, ministan tsaro, duk wanda ke kawo tsibirin Maradun gudunmawa ya kawo mata gudunmawa. Tsibirin Maradun tana cikin halin kakanikayi. Duk na wurin, tun daga limamin gari da dattijan gari da masu wadatar gari da matasan gari, duk wani wanda ka faɗi a cikin garin nan yau yana garin ga, kuma abin da ya kawo shi ya taho ne don neman mahita ga wanga gari namu. To don girman Allah da Annabi, yanda kun kasan kuna cikin Gusau kuna kwana da idanuwan ku ya gidajen ku, ku dubi idanuwan bayan Allah ga, ku taimake su a samun mana da jami'an tsaro ko yaya ne mu ce, don mu kare kanmu, sannan kuma mu kare garinmu don a samu zaman lahiya. Da ƙarshe ina godiya ga duk wanda ya ba da gudunmawa tai wurin ganin cewa garin Tsibiri ya zauna lahiya, ko da da addu'a ne, Allah ya saka mishi da alheri. Amma wallahi wallahi ina mai baƙin cikin sanin da duniya cewa tsibirin Maradun tana cikin halin kakanikai, kuma wallahi gari ne wanda ya wace, babu kowa cikin shi. Dan adam dan garin Tsibiri wanda a hannun barayi ya haɗa mutum 200 da wani abu, kuma har kawowa yanzu duk bayan awa guda sai an shigo garin Tsibiri an ɗauki mutum. Wannan magana wanda ya gardanta ta, don girman Allah da Annabi, tun daga kan kowane ne ya kaji cikin Najeriya ko cikin jihar Zamfara, ya taho da mu da shi mu taka mota mu shiga garin Tsibiri, mu yi minti 30 yana iya cikin garin Tsibiri. In ya ce tsiro zan lahiya take. Abin da yasa ga magana, wani na iya kallon bidiyon mu, ya kalli uwayen mu, ya towa mana magana cewa ƙarya ma muka yi. To mun wuce mu mai ƙarya da harkar tsaro, ko kuma mun wuce mu yi ƙarya da rayukan uwayen mu da kaburburan kakanninmu da a cikin garin nan. A dubi Allah, a dubi ma'aiki, a taimaki garin Tsibirin, ana taimakon ta kamin Tsibir ta wace. Allah shi kawo ɗauki daga taskatai, Allah ya ɗauke mana wagga musiba, Allah ya taimaki gwamnati da taimaki shugabanninmu, ya taimake su gabaki ɗai, alfarma Annabi da Alkur'ani.
Assalamu alaikum jama'a. Al'ummar jama'a, a gaishe ku. Wa'anda na biyu al'amuran ga, a gaishe. Sunana Alhaji Muhammadu Mai Hare Tsibiri. Abun da ya kawo mu nan ne ba farin ciki yau ya kawo mu wuri gashi ba. Baƙin ciki shi ya kawo mu nan. Ko ba gaskiya ba? Gwamna, mun aji siyasa, mu mun taho biɗar taimako gare ka. In akwai hanyar yi mana shi, a yi mana. Garinmu ya wace. Garinmu ya wace. Yanzu zaman da aka yi, raƙumman da mun kabaro an kame. Don Allah, dan Annabi, dan darajar na gaba gare ka, ka taimaka mana, ka ba mu jami'an tsaro, su muka buƙata gare ka, ba mu buƙata komi in ba su ba. Kuma duk abin da za ka ba mu, in baka ba mu su ba, mu so, ba mu so ne. In son ka kai mu wace, ba ka da buƙata da mu da sauran jami'anka, mu wace. Ko ba gaskiya ba? Wannan abu kwaɗai ne, canyewa muka yi mu koma cikin wahala. Saboda haka addu'an mu ka ba mu kwanci hankali, ita addu'an mu wadda muka so gare ka. Ko ba gaskiya ba? Ka taimaka mana, ka taimaka mana. Na akwai mai shekara ta hi 100 ya biyo nan wurin yau Gusau, kuma wahala ta kawo shi. Akwai wanda bai san hanyar Gusau ba sai yau. Mun hi mu 300 yanzu nan cikin garin Gusau, yau mun ka taso. Wani sai ya biɗo rance taho. Akwai wanda ya suhurar da gona ta akan ya taho wagga tahiyar. Saboda haka ka taimaka mana. Ba wata magana wadda za mu yi ma baka ille ta roƙo. In baka roƙa mana ba, Allah ya roƙa mana. Alhamdulillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. A sunana Muhammadu Lawali Tsibiri, limami na biyu na masallacin Tsibiri, wanda yake ni ɗan Tsibiri ne, haihen Tsibiri ne, uwana da ubana. To shi yasa al'amari ya kai mana ko a cikin garin Tsibiri. A garin Tsibiri ta kai yanzu babu ko da mutum guda Domin musibar ainihin ɓarayi. Mun kai ba mu sallar sahe da lasifika, ba mu sallar magariba da isha'i da lasifika, babu caji garinmu, babu yawo da waya cikin garinmu, babu ganin wani da rana da zarar magariba ta yi ko kuma da zuhura. Kasuwanmu ba su zowa, kana zanne kawai sai ka ga ɓarawo ya tsare ka, ba ka da wani abu sai ya anshe duk abin da ke gare ka. Saboda haka muna roƙo ga wannan gwamnati mai albarka ta taimaka ma mutanen Tsibiri bisa ga wannan hali da suke ciki, kamar yadda Allah ya taimaka musu. Wallahi mutanen Tsibiri suna cikin musiba ta rashin bacci, mutanen Tsibiri suna cikin musibar tashin hankali na rashin zama cikin gidajensu. Yanzu nan za a tafi garin Tsibiri ba za a sami mace 10 ba. Duk wanda ka sani wanda a mai ƙarfi yau cikin Tsibiri, duk wa mun wace saboda musibar ɓarayi. Don Allah mai girma gwamna, a adalcin nan mun ka sani gare ka, don Allah ka taimaka mana da jami'an tsaro waɗanda za su zo mu zan da mu tare da su, mu taimaka ma junanmu, mu samu wurin da mun ka tsuguna. Yanzu musamman mutanen ƙauye ma'abuta gina ƙasa, ba mu da damar yin aikin ƙasa, gidajenmu suna nan, ga kuma damana ta macike mana, ba wanda ya yaɓe ba, balle wata sabuwar gina. Don Allah, balle sassabe. Don Allah muna roƙo ga wannan gwamna mai albarka, don Allah, don Annabi, don darajar mulkin nan da Allah ya baka, ya ganka ya sa ka ba ka kowa ba. Ubangiji Allah, muna roƙo gare ka, don Allah ka taimaka mana, Allah ka taimaka mana.
Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Masa'udu Lawan, kuma ni ba mutum ba ne wanda yake ɓoyayye, mutum ne wanda yake sananne a wannan kafa ta zamani. Kusan wannan matsala ta garin Tsibiri kama kowa ya san da ita. Ni ɗan garin Tsibiri ne, kuma Tsibiri tana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Maradun, jihar Zamfara. Wannan matsala tamu kusan kamar duk duniya ta san da ita, amma ba a kawo mana gudunmawa ba ko ɗauki a kanta. Har mataimakin gwamna mun gani, an mana alƙawarluka, abun ya gagara. Yau muna cikin sati 15 yau Talata da faruwar abun. An kawo mana attacking, jami'an tsaronmu sun yi kaɗan, ƙwara biyar ne. Muna da mota APC, aka zo aka kawo mana attacking. Kuma tun kamin a kawo mana attacking mun sanar da duniya ga halin da muke ciki. Mun kira DSS, mun kira shugaban ƙaramar hukuma, mun kira commissioner of police, mun kira duk ofishin ministan tsaro, mun sanar akan cewa za a kawo mana hari. Mun samu labarai ta ƙarƙashin ƙasa cewa za a kawo mana attacking. Muka sanar don muna son ƙari ga jami'an tsaronmu da muke da su ƙwara biyar, a ƙara mana yawan su don mu samu sauƙi, mu taimaka musu a samu kariya. Gwamnati ba ta yi ba. Tun ran Lahadi, Atanin, Talata, irin yau sati 15 aka kawo mana attacking, aka ƙone wannan mota ta APC, gari ya tarwatse. Tun daga bakin wannan rana kawo yau babu wata sahiya wadda ɓarawo bai shiga cikin garin Tsibiri ya sata. Mutanenmu ba mu san adadin mutanen da muke da su ba yanzu haka gare su ɓarayin nan. Da mu da matanmu da dukiyarmu kusan kamar duk mallakin su ne. Mun kwashe kayanmu mun koma Galadi da gudun hijira. Galadin ma tana son ta gagare mu, kusan kwana 4 yau kullum sai an kai mata hari. Ita karan kanta tana son ta wace, to in ta wace ina za mu? Ba mu da wani wuri. Kuma mu muna ganin kamar gwamnatin nan gwamnati ce mai adalci, saboda mu mun tsaya tsayin daka, mun yi ta, mun zaɓe ta, mun ba da ranmu da dukiyoyinmu akan wannan gwamnati tun ma bata kahu ba har ta kahu. Don mun yi to ƙaramar hukumar da ofishin ministan tsaro yake nan muke, amma babu irin baƙin jinin da ba mu bi akan wannan gwamnati. Muna tunanin a yi mana adalci, amma adalcin na har yanzu bai samu ba. Ko matsalar nan babu wanda bai san da ita ba, tun daga zuwa shi ministan tsaro har zakkuwa gwamna. Harka ce ta tsaro, duk wanda yake da haƙƙi da gudunmuwa da kuɗi ne ko da wani abu yana iya taimaka mana ya ba mu tsaro, saboda Allah zai biya shi. Saboda muna cikin wani yanayi, kusan duk gaba ɗayanmu da mazanmu da matanmu yanzu ba mu cikin garin nan, garin ya watse, mun koma Galadi. Galadin ma ta gagara, kullum sai an kai masu attacking. Duk wani wanda ka mamaki ya kira ya bincika Shinkafi Local Government wani hali ake cikin Galadi. Su ma ba su mutanen da aga hannunsu ba yanzu, mutanen da nasu Galadin waɗanda aga hannun barayi, kullum sai an kawo attacking. To amma da yake suna da jami'an tsaro kuma suna samun taimako da kunkuru daga Shinkafi, in barayin nan suka zo suka musu attacking, sai a zo sai a yi covering ɗin wannan matsala kuma a samu sauƙi. Saboda haka muna neman agaji ga wannan gwamnati mai adalci. Muna tunanin za ta yi mana adalci, ta dubi halin da muke ciki. Mun kai kukanmu, mun sanar, duniya ta sani, amma ba ɗaukar mana mataki ba. Amma muna so a wannan lokaci ya zamanto Allah ya sa an kawo ƙarshen wannan matsala. Allah ya sa wannan lokaci shine ƙarshen wannan matsala, zan a ce an kai final. Ubangiji Allah ya ba mu tsaro jihar Zamfara da ƙasa kuma baki ɗaya. Haza wassalam.
Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.